Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da Munirat Abdulsalam take ciki yanzu, tabbas duniya abar tsoro ce ga bawan da ya fahimce ta kuma ya fahimci cewa tabbas komai na da lokaci. Duk abin da yake yi yana da lokaci, to zai rage wasu abubuwan da yake yi. Kamar yadda wasu mu suka sani, jaruma Munirat Abdulsalam ta yi ƙaurin suna wajen maganganun batsa a social media, wanda ta mai da hakan wajen neman kuɗinta, inda daga bisani ta koma tallan maganin ƙarfin maza. Bayan haka kuma sai aka daina jin ɗuriyarta gaba ɗaya. Kwatsam a 'yan kwanakin nan sai ga wani bidiyon ta ya ɓullo a social media tana neman da a taimaka mata. A kalli yadda rayuwarta ta koma. Tabbas wannan babban darasi ne da ya kamata a kalla game da rayuwar Munirat Abdulsalam ta shiga a halin yanzu, wanda a shekarun baya babu irin kiranyen da ba a yi mata ba ta fanni daban-daban akan ta guji abubuwan da take yi, amma ina, ta toshe kunnuwanta. Sai yanzu da duniya ta fara gaya mata gaskiya, sannan ta fara la'asar a kai. Ku kalli yadda Munirat Abdulsalam ɗin ta koma kafin mu kawo muku saƙon jan hankali na Sheikh Hamza Albayan ɗin. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin ta mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Jama'a, kun dai gani halin da nake ciki, ga gidan da nake. Kamar da kuka ga jiya na yi bidiyo na nemi tuba akan abubuwan da nake yi waɗanda ba su da kyau. To, wanda yake so ya taimaka min da wasu guri sai mun magana.
To wannan kenan. A nan kuma sai ku saurari saƙon Sheikh Hamza Albayan ɗin game da halin da Munirat Abdulsalam ɗin take ciki, inda ya yi tsokaci a kai.
Suna yawo na wata tsohuwar jaruma a kafafen yada labarai da ake kira Munirat Abdulsalam ko Abdulsalam. Allahu alam, ta yi bayanin da ake yadawa ko gaskiya ne ita ta yi ko kuma ana yadawa ne ba da sunanta ba. Tana nadama irin rayuwar da ta yi a da, ga kuma irin yadda rayuwa yau ta yi da ita. Idan kuga hotunan da ake yadawa da irin yanayi da rayuwar da take ciki, sai kun tausaya mata. Idan kika koma kika yi downloading ko kika yi searching sunanta da irin bidiyoyin da take saki shekara 10 baya, shekara 15 baya, tana jin 'yan matan saka, tana jin lokacinta, tana samun kuɗi. Kika ganta a yau, ko ba ita taka yaɗa wannan hotunan ba da bayanan da ake yaɗawa, ka kalli hotonta kawai a shekara 10 baya da wanda aka saki jiya zuwa yau da bidiyoyinta, sai ka yadda wato ainihin rayuwa ya mace ba bakin komai take ba. Shi yasa ina amfani da wannan damar ne in wa mata wa'azi, musamman waɗanda suka ɗau layi na bariki wata tsiya. Ita rayuwar mace gaba ɗaya 'yan kwanaki ne. Kun ga wannan auren da kuke renawa, ba abin da yake dacewa da ya mace in ba aure ba. Duk abin da mace ta ɗauka, wallahi malam, in dai ba auren nan ba, wallahi malam, kaskanci ne, wulakanci ne, tozarci ne a gare ta. Kuma ka bata ɗan lokaci ka gani. A lokacin da yarinyar nan take kalamai na batsa, na rashin mutunci, kai har da ta taɓa yi, saboda wai an takura mata da wa'azi, ta ce to ta bar addinin musuluncin saboda ta ci gaba da iskancinta, ta yi ridda ta bar musuluncin. To Allah ya so ta da rahama, ta kuma dawowa a Abuja mu National Mosque, ta zo ta kuma musulunta, ta kuma dawowa. Amma ka zo ka ga yadda duniya ta yi da ita yau. Da haka muna kira ga dukkan matan nan na Kannywood da sauran waɗanda suka ɗau wannan rayin na rayuwa, wallahi ku yi wa kanku karatun tanatsu, ku yi wa kanku wa'azi tun kafin duniya ta yi muku wa'azi. Kowace ta kama inda dare ya mata, ta kama layin mutunci da kima da daraja, ta yi aurenta, wallahi tun kafin duniya ta yi mata wa'azi.
Idan da ana karanta muku ayoyi, ana muku wa'azi da su, to yau ku ne ayar. Kawai da an kalle ta, ta zama aya. Ita yanzu aya ce ga sauran mata da suke rayi na bariki. Ita yanzu ita karan kanta kallanta kawai wa'azi ne, ta zama wa'azi wa sauran mata da suka ɗau wannan layin. Ki bar ganin kina samun kuɗi, kina samun kuɗi, kina lokaci, kina sayan abin, za a zo lokacin da duk masu yin barikin da ke to ba sa sha'awar ki, ba sa yin ki. Yanzu ba zamanin ki ake ba. Wasu kuma 'yan mata sun taso, wasu celebrities sun taso, wasu masu zamani, wasu jaruman sun taso.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa mu wanye lafiya da wannan duniyar. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.